Na ji labarin wasu Amurkawa mazauna Najeriya sun maka Aminu Jita a kotu sakamakon yama ƙasar su mummunan addu'a. To alhamdulillahi, to ni ma ga nawa mummunan addu'an. Allah ya tsine muku albarka, ya haɗa ku da masifa, wannan wutan da ya bunko, Allah ya ƙara kunno ta ya ƙarar da ku Yahudawa. Inda zai bari shine kawai yankin musulmai don kutumar ubanku, ni ma ina jiran nawa takardan. Kuma duk wani mai kishin addini wanda ya tsayawa musulunci a gaban kotu, ya kamata shi ma ya fito ya yi wannan addu'an don kutumar ubansu. Mu ga adadin musulmai nawa za ku kama kuma ka a kotu don kutumar ubanku.
A Nigeria, na gode, ba zan iya kafa hotunan ku ba. Wasu sun ba da kuɗi a mana addu'o'i, wallahi ban san kuna sona ba sai da wannan abin ya same ni. Wallahi dama inda kake gane masoyi sai ran da aka ce wani abu na ɓatanci na ƙiyayya ya same ka. Lokacin zaka ga 'yan uwanka sun tashi a kanka sun tsaya. Balantana wallahi sharri ne, ƙarya ce kawai ya niyya ya muni dan ya ɓata sunana, dan ya ga kuna sona kuna ji da ni. Wallahi na gode yan uwana Nigeria. Allah ya saka muku da alheri, abin da kuke nema a ƙasashen duniya Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasarmu. Na gode, wallahi na gode, na gode, godiya ban san ba irin ma kala godiya da zan muku Nigeria yan uwana. Wallahi ashe in ne kuka ba za ku bari hawaye na ya zuba ƙasa ba. Mikiya da sauransu da yayana Mustapha duka ina muku godiya. Wallahi na gode. Da Sha'aibu duka na gode muku. Ina muku fatan alkhairi wallahi ina ƴan uwana. Ƙur'ani Alisuwa ga Ƙur'ani aka sa maka tun daga bakar hannasi, da ka ji kumyar duniya, da ka ji kumyar lahira, wala gwana ka ji duniya, gara ka ji kumyar duniya, za ka yi mutuwar kare. Ku zama shaida, ku zama gata na, wallahi an kewaya maka Ƙur'ani ɗaya biyu. Ka huto ka yi magana ka ce ƙarya ce nake miki Rayya, ki yahe min wannan magana ba gaskiya ba ne. An ce in dai ƙarya ce ka mini, Ƙur'ani ba zai barka ba. Wallahi ka fito za ka lalata rayuwarka. Ka fito ka yi bidiyo ka ce Rayya ƙarya ce nake miki kawai don in ɓata sunanki ne. Ni na san ƙarya kake, kuma duk wanda ya san ka ya san ƙarya ce wannan magana taka. Ka fito ka yi bidiyo ka bani haƙuri, ka ce wallahi na magana ƙarya ce. In dai baka fito ba, Ƙur'ani wallahi ba zai barka ba. Za ka yi mutuwar kare, za ka walaƙanta. Ƙur'ani maganar Allah ce. Shi yasa mun mata ta ce ƙarya kake. Wallahi shi sa mutane duk sun ce ƙarya.
Ƙasar Nijar kuna cikin matsala, to yau ga mu a cikin ƙasar Nijar, Rara da kansa ya turo mu za mu raba muku tallafi, saboda ɗan kidnapping Cani ya sa ku a masifa bala'i, wasu ma ba sa iya ci su sha. Yau gashi an kawo muku ci.
To, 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 an zo gurin. To dan girman Allah 'yan Nijar, kun san dai kuna da hankali. Duk ɗan shegiyan da ya shigo Nijar zai muku fi'ili, ku ci kutumar ubansa, kar ku ƙyale. Duk ɗan tsinannen da ya shigo. A je Zamfara ma 'yan ta'adda ne suka hana mu noma. A je Katsina, 'yan ta'adda ne suka hana mu noma. A tafi Sokoto, 'yan ta'adda sun hana noma, babu abinci, 'yan gudun hijira a Najeriya duk garin da ka je in dai ba 'yan ta'adda. Ka je Maiduguri, 'yan ta'adda sun koro mutane, babu abinci. Sannan za a zo Nijar a yi rabon shinkafa. To dan girman Allah duk wanda kuka gani ya higo, dan girman Allah ku ci kutumar ubansa, ku ci bura uban shi dan Allah dan Annabi kar ku ƙyale, ku ci durun uwarsa. Kan ku bari dan kai. Kun gama fa duk a wahale, mu ma bata ihe mu ba wallahi bata ihe mu ba. Amma za a zo a yi muku rabon shinkafa. Wataƙila ma 'yan Boko Haram ne za a turo muku, ko 'yan ta'adda za su higo da bindiga a shinkafa. To dan girman Allah ku ankare, duk ɗan tsinannen da kuka ga ya shigo ku ci bura uban shi. Kar ku ɗaga ma kafa ko da wasa.